Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Kallon da Al'amin ya jefe shi da shi ya sanya shi jan bakinsa ya yi shiru. Kafatanin su sun san halinsa, baya ɗaukar wargi, hatta da ogansu mai shagon wani lokaci kamar shakkar Al'amin ɗin yake saboda kwarjinin da Allah ya zuba masa. Uwa uba kuma mutum ne shi mai tsayuwa akan gaskiya. Idan ka ga ya dage kan abu, to idan aka yi zuzzurfan bincike shi ne mai gaskiya. A nan muka tsaya kuma za mu tashi a ci gaban littafin. Ba ni mu gani, ya faɗa yana miƙa mata hannu, sai ta bi hannun nasa da kallo da ya nannaɗe hannunsa, hannun rigarsa zuwa gwiwar hannu saboda ya ji daɗin kallo. Cike yake da gargasa da jijiyoyin da za su shaida maka cikin jikinsa a murɗe yake kuma ƙaƙƙarfan namijin duniya ne. Kunya ta kama ta sanda ta miƙa masa yankin atamfofin guda biyu. Ta ga ya janye hannunsa yana jan hannun rigarsa yana rufe hannayen nasa. Idanunsa kuma na bisa fuskarta. Da alama ya ga kallon da ta bi shi da shi kenan. Murmushi ya saki sanda ta ja hijabinta ta kare fuskarta, yana ƙoƙarin ya ga ya guje wa duk wani abu da zai sanya ta ji wani abu tattare da ita. Baya son ya raba mata hankali tun yanzu ko ya yi cikakken wasa da hankalinta. Sai dai lokaci yana nan zuwa da zai mantar da ita kowa cikin duniya sai shi kaɗai. Tana miƙa masa ta sauka daga kan kujerar don ba za ta iya ci gaba da zaman ba. Ƙawata za ta kawo ɗinkin yaya, don Allah kada ka ce aiki ya maka yawa. Kar ta damu in dai ta wajen ki ta biyo. Sai ka dawo, ta faɗa tana masa sallama, bai amsa ba illa binta yayi da kallo. Kominta a nutse kuma a tsare Allah ya yi mata shi. Yana jin sarai saura ƙiris ya fara tilasta ta sanya niƙab. Yana jin ciwo cikin ƙirjinsa da zuciyarsa duk sanda ta fita ko da makaranta ne. Ya fi jin daɗi da samun natsuwa idan ya dawo gida ya same ta cikin gidan. Wani irin shauƙinta yake ji yana fusgarsa har ta ɓace wa idanunsa. Ya sauke ajiyar zuciya yana sauke dubansa ga ƙyallen atamfofin da ta bashi. Ya ɗaga kai a hankali ya dubi matashin da ke ta aikinsa. Yahaya, ka duba min atamfan nan don Allah, ka gaya min kuɗin su gobe ko jibi. An gama, ya faɗa yana miƙewa tare da miƙa hannu ya karɓe su. Ƙarfe 4:24 wayar Inna ta kaɗa. Iman da ta kai jog ɗin da ta haɗa wa Munira lemo kicin ta dire da sauri ta dawo ta ɗaga tana amsa kiran. Munira ta tsammata kuma ita ɗin ce, sai ta ajiye wayar tana jan babban hijabinta ta ɗora saman atamfar da ke jikinta wadda Al'amin ya zauna ya ɓata lokaci sosai ya tsara mata ɗinki na gani na faɗa. Inna, zan leƙa waje na shigo da ita. Sai kin dawo, Inna da ke zaune tana ƙoƙarin gyara saitin rediyo ɗinta ta faɗa. Tana son ta kamo Freedom Radio don jin shirin Mu Ƙyaƙyata kafin 5 na yamma ta yi. Silifas ɗinta ta zura ta tako zuwa soron gidansu. Gab da za ta fita shi kuma yana ƙoƙarin shigowa. Saura kaɗan su gware ta ja da baya tana yarfe hannu tare da yamutsa fuska. Abin da ya taimaka ƙwarai wajen fitowar dimple ɗinta duk sanda ta motsa fuskarta. Yayin da shi kuma ya ja da baya yana ƙare mata kallo. Yana iya hangen yadda ta yi wani kyau duk da cikin hijabi take. Yana jin shi kaɗai ne a duniya yake iya ganin kyanta ko da cikin lulluɓi take, kuma a kanta kaɗai yake da wannan baiwar. Ina za ki je? Ƙawata ɗin nan da za ta kawo maka ɗinki zan shigo da ita. Koma ciki. Sai ya koma da baya ya ƙwalawa ɗaya daga cikin almajiran gidan kira ya ce ya duba layin, idan ya ga wata baƙuwa tana neman gidan nan ya shigo da ita. Ya dawo ya zarce ɗakin su, sannan tuni Iman ta koma ciki duk da ta so ya barta ta je da kanta ta shigo da ita. Sai dai ba za ta iya yi musu musu ba. Ba jimawa sai ga sallamar Munira. Iman ta fito da sauri suka rungume juna cikin murna kamar waɗanda suka jima ba su ga junansu ba. Kai tsaye suka faɗa ɗakin Inna. Cikin girmamawa ta gaida Inna, Innan ta amsa mata sannan ta miƙe ta fice zuwa ɗakin Malam da tun ɗazu dama take son shiga ta gyara masa Kayan sawarsa ta bar su biyu cikin rumfarta. Hajar Ibrahim Khalil, Munira ta faɗa a Iman, wadda ke ta ƙoƙarin zuba mata lemo da abinci bayan ta ƙare wa falon nasu kallo. Munira Suleiman, yau dai gani a gidanku, na garan da za ki zo nima namu gidan. Harara ta yi cikin wasa, ai ba zuwa na kika yi ba, kawo ɗinki ne ya kawo ki ko? Eh, duk da haka inda hakan ne ma ai da shagon zan tambaya na kai musu direct. Da ƙyar ma fa yaron da kika aika ya gano ni, ta faɗa tana ɗaukar lemon ta kai bakinta. Na zo fita muka ci karo da ya Al'amin, shine ya ce na koma ya tura Sa'idu. Ajiye lemon ta yi. Yau dai zan ga ya Al'amin da zancensa ya cika mana kunnuwa. Aka hana mu sakat. Ya Al'amin ɗin nan mai shegen tsauri da takura. Hala ku biyu inna ta haifa kawai. Kai ta girgiza mata tana murmushi, mu uku ne kawai da yaya Sadiq. Amma ban taɓa ji daga bakinki ba. Zamanta ta gyara saman kujera. Bar shi wannan ba mu cika shiri da shi ba. Dan ɗan dariya Munira ta yi suka ci gaba da casa hirarsu. Har ta soma bata labarin bikin wata cousin ɗinta da za su fara, wanda tsiran kwana 3 ne da na ƙawarsu Amina wadda ta kawo ɗinkin ankonta yanzu. Yadda take ta ba wa Iman labarin bikin da yadda aka tsara komai ya tabbatar mata tana matuƙar ji da bikin, har ta zolaye ta da haka. Ke ba dole ba, kin san manyan mutanen da za su halarci bikin? Inda na ji daɗi ana yi gobe dinner ɗin Amina za a yi kamu. Ran dinner ɗin Amina ranar event ɗin gidan su ango za a yi. Ba namu ba ne, so babu lalle na je washe gari za a tashi bikin gadan-gadan. Wai ita Aminan dinner za ta yi? Eh mana, wannan atamfar ai ita za a saka ranar. Taɓe baki Iman ta yi saboda ita duk wata harkar dinner ba zuwa take ba. Bata damu da ita ba, ko da ta damun ɗin ma ta san ba ɗabi'ar gidan ba ce, babu mai barinta. To ina jin babu ne a zuwan. Saboda me? Ya Al'amin zai hana ki ko? Dariya ta kubce wa Iman. Au, sharri zaki masa? Har kin yi tafsiri ma. Ita ma tana dariya ta amsa mata. Eh to, ai na san ƙarshen zancen kenan. Ni dai ba dan yayanki ba ne, Allah cewa zan yi da wata a ƙasa. Wannan tsanani da ɓoyo haka, bari ma dai ya shigo in ga ya yake ya Al'amin ɗin. Maganar ta sai ta ɗan shigi Iman, duk da haka tana dariya ta miƙe. Ya ma fa shigo gidan amma kin ji shi shiru, bari na duba ko ya gama na masa magana, ta faɗa tana ficewa. Ta manta ba ta ɗauki hijabin nata ba. Tun daga bakin ƙofar ɗakin nasu ƙamshin turarensa ke kara kaina. Ya cika soron gaba ɗaya. Ta ja numfashi sosai ta sheƙi ƙamshin. Tana matuƙar son ƙamshin turarensa. Har yau kuma bata taɓa jin kowa da irinsa ba. Babu abin da yake kashewa kuɗi sosai wajen siyansa irin turare. Knocking ta yi, ya ce a shigo. Ta tura ƙofar a hankali, idanunta suka sauke a kan shi. Yana tsaye gaban madubi, yana ajiye kwalbar turaren da ya gama fesawa. Yana ƙoƙarin ɗora hula saman kanshi. Ya yi kyau cikin shadda ruwan makuba, ɗinkin zamani da ya fidda samartakarsa da zallar kyan da Allah ya bashi. Ta cikin madubin ya kafe ta da idanu, abin da ba ta so sai ta kau da kanta tana cewa, yaya ta iso tun ɗazu tana jiran ka. Gani nan fitowa, wani waje za ni na tsaya ne na shirya gaba ɗaya kan na saɓa alƙawari. Ya faɗa yana ɗaura agogon hannunsa sai ta gaza tafiya. Ya ci gaba da satar kallonta har ya fuskanci haka. Ta basar da sauri saboda wani iri take ji da ganin kwalliyar da ya yi ɗin. Yaya ina za ka da yamman nan? Sai da ya gama ɗaura agogonsa tsaf sannan ya amsa. Akwai wani da muka haɗu da ya ce na kai takarduna. Wala'alla idan da rabo zan samu scholarship tunda suna da hanya. Allah ya sa a dace. Ta yi masa addu'ar har cikin ranta haka yake. Amin ƙanwata, na gode. Ta ɗan yi murmushi sannan ta miƙe ta nufi hanyar waje. Cikin tattausar muryarsa ya yi sallama cikin falon. Munira ta ɗaga kanta daga danna wayar da take yi tana amsa sallamar. Wow! Bakinta ya motsa. Ta furta kalaman ƙasan zuciyarta. Ta gyara zamanta sanda suke magana da Iman. Karɓo min fura wajen inna.
Ta amsa da to, sannan ta miƙe ta fita zuwa wajen Inna. Ɗakin ya ɗanyo shiru, sai ya ƙarasa kujerar da ke daga bakin ƙofa ya zauna a hannun kujerar. Cikin fara'a gami da mutuntawa Munira ta gaida shi, ya amsa kadaran kadahan. Sanda Iman ɗin ta dawo da furar a kwaf ta miƙa masa, ita ma ta koma ta zauna. Sai da ya fara kurɓar fura a hankali cike da natsuwa sannan ya ce, "Mu ga kayan." Sai ta ɗauki ledar ta aje masa a gabansa. Ta fidda kayan tana masa bayani. Bai ce komai ba har ta gama yana shan furar shi. Sai da ta kammala daidai sanda ya gama sha ya miƙe da kwaf ɗin a hannunsa. "Iman, ki ɗauka ki ajiye wajenki, idan zan fita jibi ki tuna mun." "To yaya," ta amsa masa sanda yake fita. Wow! Wow! Wannan shine ya Al'amin ɗin? Ba don wani abu ba da na saka kai wallahi. Harara Iman ta ɓalla mata. Ba za ki yaudaran min yayana ba saboda na san bai da kuɗin da za ki tsaida shi takara. Dariya ta saki, tabbas abin da ke cikin zuciyarta kenan, sai dai ba za ta fitowa kai tsaye ta gaya wa Iman ɗin ba. Ta ko'ina Al'amin ya kai namiji, abu ɗaya ya rage shi, rashin 'ya'yan banki masu yawan gaske da za su maishe shi wani. Amma ban da haka tabbas gawurtacce kuma isasshen namiji ne. Yanzu haka maganar ci gaba da karatunsa ce ta fitar da shi. Iman ta ɗan ba ta labari, "Allah sarki yayanmu, Allah ya ba da sa'a." "Amin," Iman ta amsa mata. Daga haka suka faɗa wata hirar. Tana daga zaune gefen katifar da take shimfiɗe ɗakin Iman bayan ta karɓi ɗinkunanta da suka yi kyau sosai wanda Al'amin ɗin ya yi mata, wayarta na hannunta tana ta ɗan danne-danne, da yake gwana ce ƙwarai ita ɗin wajen danna waya, shi ya sa babu inda ke mata wahalar shiga loko da saƙo na kowace irin waya. "Ki yi sauri don Allah mu je kada mu samu layi," Munira ta ce da Iman wadda ke shiryawa za su wuce gidan ƙunshi saboda gobe za a fara bikin ƙawar tasu. "Na gama ai, hijabi kawai zan saka," ta faɗa tana ware gogaggen hijabinta mai kyau. "Ki wa Allah ki aje hijabin nan, wallahi wajen 'yan gayu ne, sai ki sa a dinga mana kallon tara saura kwata, ko kamar nawa ne mayafin ki saka tunda kin ga dai babba ne kuma ba shi da shara-shara." Iman ɗin ta buɗe baki za ta yi magana, Munira ta dakatar da ita. "Na san yanzu za ki kawo karatun ya Al'amin, gobe ma kenan haka za ki yi." Murmushi kawai Iman ta yi don kamar ta shiga zuciyar tata. Maganar Al'amin ɗin ya hana ta saka mayafai za ta yi mata. Sai ta aje hijabin ta buɗe ma'ajiyar kayanta ta ciro daga cikin sabbin lafayar da Yagana ta bata wata 'yar uwarta, 'yar uwar mahaifinta, har guda biyar masu azabar kyau da tsada. "Kai kai kai kai, ke kin ga kyan da ta yi miki kuwa? Masha Allah, da ana musanyar kyau Allah da tuni na karɓi naki na haɗa ki da nawa." Munira ta faɗa cikin nuna santi da yabawa da kyan Iman ɗin da ta yi. Wani zahirin gaskiya gaskiya ta faɗa, wani kyau lafayan ta yi mata. Idan ka kalle ta kamar ba za ka ɗauke ido ba. Ita kanta dai da ta juya ta sake kallon kanta a madubi gaskata hakan ta yi. Tana tsaka da sanya half shoe ɗinta da ya Al'amin ya siya mata 6K wanda ya dace da lafayar jikinta. Wayarta da ya Al'amin ɗin ya bata Tecno ta ɗauki tsowa. Munira ta kalli sashen da wayar take ta tuntsire da dariya tana cewa, "Ana kiranki a raka ni kashinki." Sai da ta manna mata harara sannan ta isa inda wayar take. "A haka nake son kayata, amma dai wallahi ba girmanki ba ne. Dressing ɗinki sam bai kamaci wannan wayar ba." Ta saba da jin wannan lafazin daga bakin Munira, don haka ta yi banza da ita. Ta isa inda wayar take ta ɗaga abinta. Sai da ta gama wayar ta dubi Munira. Su Hamra ne already wai suna wajen har an fara yi wa wasu ma, kaɗan kaɗan ne ba ma nan. "Na san za a rina dama mun yi delay da yawa," Munira ta faɗa tana ɗaukar ledar kayanta. Sai da suka biya wajen Inna, Munira ta yi wa Innan sallama da kuma godiya. Ita kuma Iman ta karɓi kuɗin ƙunshin sannan suka fito suka wuce. Amaryar KB Beauty Parlour, katafaren wajen gyaran amare da uwayen gidajen 'yan mata har ma da zawarawa.
Waje ne na alfarma wanda ya kasance iya kuɗinka iya shagalinka. Waje ne da ya amsa sunansa. Duk sanda ka je haka za ka ga manyan hajiyoyi suna kara kaina, suna dukan wani nau'in gyaran jiki da kuma kayan magunguna na gyaran jiki da aka yi. Amarya Sakina ita ma iyayenta da danshinsu, hakan nan wanda za ta aura ɗin shi ma ba baya ba ne. Tun asali gidansu ba su damu da karatun boko ba, kasuwanci suka fi ba wa ƙarfi. Don haka sanda miji ya fito mata ya kuma tabbatar musu zai siya mata dukkan wani satifiket, ba su wani jinkirta ba aka cire ta daga karatun aka fara shirin auren nata. Tun daga shigarsu wajen Iman ta san cewa waje na matan da suka isa, dukkaninsu ƙawaye ne, sai dai bata wani saba can da su kamar yadda suka shaƙu da Munira ba. Don haka bayan 'yan shaftarsu ta ƙawaye da murnar shigowarsu, sai ta samu waje saman kujera da aka tanada a wajen ta yi zamanta tana sauraron hirarrakin da ke tashi a wajen da kuma shige da ficen 'yan gayu mazansu da matansu. Hira suke irin ta matasan 'yan mata da ke ji da tashen ƙuruciya, dukkansu babu wadda ba daga babban gida ta fito ba. Kusan ita ɗaya ce ma kawai za a ce iyayenta ba wasu masu kuɗi ba ne. Sai dai ita ɗin ma shigar ta fes take kai ba ka ce ma ba hakan ba ne. Abu ɗaya ne idan ka lura da shi za ka gane bambancinsu, manya-manyan wayoyin da ke hannun kowaccensu da kuma irin kuɗaɗen da ke jakarsu, kowacce ta fito da tata tana harkar gabanta. Mutum uku cikinsu sai da samarinsu suka zo har ƙofar wajen suka ba su kuɗin lallen da gyaran gashi, kowanne cikin babbar mota, hakan kuɗi da suka ba su sababbi ne a rafarsu. Kafin zuwan nasu suka saka gasa, duk wadda kuɗin da aka bata ya fi na sauran yawa ita za a fara yi wa. Daga ƙarshe Fahima ita ta cinye, dole ita aka fara saka wa lallen. Ita dai nata idanu sai wata matashiya da ke kusa da ita wadda bata fi sa'arsu ba da aka sa wa lalle tun ɗazu ake kiranta babu mai ɗaga mata. Don haka Iman ɗin ta matsa kusa da ita. "Bari na ɗaga miki." "Yauwa, na gode," ta faɗa a yangance tana murmushin jin daɗin hakan da Iman ɗin ta yi mata. Ta riƙe wayar da kafaɗarta ta fara amsa kiran wayar can ƙasa wanda da alamu saurayinta ne ya kira, don sun yi doguwar waya sosai har aka gama yi wa amarya Sakina ƙunshinta da ƙawarta da suka zo tare. Ango ya zo ɗaukar ta, duka suka tashi mata rakiya. Munira na cewa sai sun je sun gaisa. Ko alamar motsawa Iman ba ta yi ba, amma Munira ta finciki hannunta dole ta bi su. Yana jingine jikin fara ƙal ɗin motarsa wadda da alama sabuwa ce, su biyu ne shi da wani matashin saurayin kamarsa, cikin fara'a da barkwanci irin na angwaye da ƙawayen amarya. Tana tsaye daga gefe tana kallon su don ita komai ma sabo ne a wajenta saboda wannan shine karanta na farko na bikin ƙawa a waje. Ko cikin dangi ma ba kasafai take zuwa ba saboda nisa da suka ɗan mata daga na uwa har na uban, sai dai ɗaiɗaiku da ke nan garin da suke kowa cikinsu ta fara gabatar masa da kanta da kuma sunanta. Har aka gama Munira ta waiwayo. "Matso mana Iman," abin da ya ja hankalin angon da abokin nasa kenan. Idanu abokin ya zuba mata sosai ya furta "Subhanallah" har zuwa sanda ta iso idanunsa yana kanta. "Ita ma cikin ƙawayen naku take?" Saurayin mai suna Hashim ya tambaya bayan ta gama gaida su. "Eh, Iman ba kasafai ta fiye son shiga jama'a ba ai." "That's good," ya faɗa yana gyaɗa kai. Still ita yake kallo, abin da ya sa ta takura kenan. Ta ja da baya tana faɗin, "Bari na je kafin ku gama kada a zo kanmu babu kowa." "Wait Iman, ki tsaya ki karɓi kuɗin liƙi mana." Kafaɗa ta ɗaga, "A'a, na gode sosai wallahi." Daga haka ta ƙara sauri ta yi ciki tana mita cikin ranta. Gaba ɗaya bata san me yasa mazan yanzu suke da shegen kallo ba. Ba su jima sosai ba suka dawo, sauran su uku kenan da suka rage ba a yi wa ba. "Haba Iman, haba da Allah, me yasa kike abu kamar baki waye ba ne? Ke ɗan samarin nan ma na yayi da ake yi ki kasa yi?
Guy yana haɗuwa amma ki yarfa shi ki taho, ke kin ga yadda ya ruɗe da zancenki bayan kin taho? Allah Annabi aka haɗa shi, haɗa ki da shi. At last dai dole muka bashi namba ɗinki. Idanunta ta zaro. Me yasa za ku bashi don Allah? Me yasa za ku yi min haka? Ta faɗa a ɗan ruɗe. Dukkaninsu suka sanya dariya. Seriously, da gaske nake, yanzu me zan ce da ya Al'amin idan ya ga wani kiran? Kash, masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan. In Allah ya yarda za mu ɗora a wannan littafi na Kufan Wuta wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Muna fata za a ci gaba da bibiyar mu a wannan littafi da muke kawo muku domin a yi mana subscribing, sannan a yi liking, a yi sharing. A je comment section ɗinmu domin a rubuta comment na sharhi ko hasashe na abin da ake ganin zai faru a cikin wannan littafi da muke karanto muku. Fa'ida ta Kowa.